Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Gari Ya Waye, da fatan an tashi lafiya. Kamar kullum, ni ce Dina Balkis Mu'azu tare da abokin aiki na
Nasir Sani.
Za mu gabatar muku da shirin Gari Ya Waye, da fatan an tashi lafiya. Ina kwanan mu? Shirinmu na farko a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye, Malam Nasir, shine
shirin nan na Babban Zaure.
Ok, Babban Zaure da muke ɗauke da
manya kuma fitattun baƙi, muhimman mutane da ke yi mana bayani ko kuma fashin baki wani sa'in dangane da abubuwa da suka shafi al'umma.
Babban Zaure mai tare da babban magana. Mu je zuwa. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Babban Zaure. Kamar kullum, shirin namu na Babban Zaure yana kawo muku manyan baki. A yau muna tare da wani babban bako mai suna Malam Nasir Wada, wanda shi sananne ne a hanyar bincike da kuma tarihin masarauta, musamman masarautar Kano, wanda ya yi shekaru da dama cikin wannan sha'ani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tare da abokin aiki na Malam Nasir.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
To, za mu so mu ji daga bakin Malam Nasir, baƙonmu na yau, ya gaya mana ɗan takaitaccen tarihin masarautar Kano.
To, masarautar Kano dai tsohuwar masarauta ce wacce ta haura shekara 1000 da kafuwan mulkinta. Zuwan Bagauda aka fara gudanar da harkar mulki, ya haura shekara 1000, wajen kimanin shekara 1000 da shekaru 10 a kai. Daga kafuwarta zuwa yanzu an yi sarakuna kimanin 57. Sarakunan nan tun daga na Haɓe wanda aka yi su, su suka fi kowa yawa, har zuwa lokacin da jihadi ya zo, da aka zo Ɗan Fodiyo ya jihadi, ƙabilun Fulani da suke nan Kano suka karɓo tuta a wajen Shehu, suka zo suka yi wajen wata 18, suka ci Kanan, suka ƙwace sarautar daga hannun sarki na ƙarshe na Haɓe, wato Alwali, suka kafa daularsu, wanda wannan daula ta Fulani su suke yin mulki yau shekara 200 da ɗan motsi. A daular Fulanin ma, wato jinsin Fulani na ƙabilar Sulluɓawa su ne wanda suka tafi da harkar mulkin zuwa yau, tunda sarki ɗaya aka yi bayan kafa tutar Shehu Ɗan Fodiyo a Kano, shine Sarki Suleimanu ɗan Abahama. Daga nan Dabo ne ya karɓa. To, duk wanda suke yin sarautar har zuwa yanzu jinin Dabo ne.
Akwai wannan tarihin gidan Rumfa. Ko meye tarihin sha asalin masarautar Kano?
To, kamar yadda kika faɗa, shine ai gidan sarkin. Wasu suna ce mai gidan gawo saboda akwai bishiyar gawo a ciki. Wasu kuma su ce mai gidan Rumfa, tun da dama Rumfa ne ya gina shi. Ya gina shi wajen shekarar 1894 aka fara gininsa.
Shi ma Sulluɓawan ne?
A'a, tun lokacin Haɓa ne.
Na Haɓe ne?
Ai su ba su Fulani sun fara mulki ne daga zuwan Ɗan Fodiyo da ya jihadi. Daga jihadin Ɗan Fodiyo zuwa yau shekara 200 ne da wani abu. So kafin nan ka koma baya, to duk a Kano Haɓa ne suke mulki.
Na'am. To, ban tari numfashinka ba. Masarautar Kano masarauta ce mai cike da tarihi irin na al'adu daban-daban. Shin waɗannan al'adu na masarautar Kano a masarautar Kano ne kaɗai za a iya samun ta, ko kuwa akan same su a wasu masarautu na Fulani da kuma Hausawa?
Eh, akwai abubuwan da ake samun su, amma yawancin abubuwan masarautar Kano in ka same su a wani gurin ma ara aka yi.
Kamar misalan meye da me wanda kake ga shine al'adar mutanen Kano wanda in an gan shi wani waje ara aka yi? Naga kamar Hausawa duka dai Abin kamar duk ɗaya yake tafiya.
To, maganar ba ta Hausa ce kaɗai ba, akwai Fulani a ciki.
Na malam zai mana
A ko'ina an san in sarki zai tafiya akwai al'adar yi wa sarki bayani me zai tarar. To wannan zaka ce abu ne da akwai shi a masarautar Kano, akwai shi a waccan masarauta, akwai shi a waccan masarauta. Amma duk da haka sai ka samu bambance-bambance. Misali, a Borno, tunda muna zancen Sudanin Shehu gaba ɗaya.
Muna dai zancen Kano, muna son ka gaya mana ita tata
hirar akan Kano ta na.
Wannan abin a iya Kano yake ko a'a ya yi kamanceceniya da na wasu? Shi wannan nake ƙoƙarin fayyacewa. A Borno in sarki ya fito sukan ce kana kawwa da gas, ya lura kabari a gabansa, duk ko da yaushe wannan suke tuna masa.
Wato wannan yana nuni ana yi mishi tuni da Allah kenan ko da yaushe.
Ya ƙara imani.
Yawwa, wataƙila ba a sanya fiye kumbura haka.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka dawo Sokoto ta za ka ji suna sarari sarari da sauran masarautu guda biyu ko uku, wannan shine abin nan ɗinsu. Amma idan ka zo Kano, na Kano ya bambanta. Me yasa na Kano ya bambanta? Saboda shi na Kano an yi shi ne lokacin da sarkin Kano Bello ya tafi yana ya fara samun dindimi, ma'ana ya fara makance. Sai aka fito da waɗannan abubuwan don su gwada masa nan tudu ne, nan gangare ne, saman ka da wani abu sunkuya, ƙasan ka ba kyau kaza. So da haka sai na Kano sai ya fi na kowanne. Don haka idan ka ce za ka saurari na Kano, to za ka ga babu wani da ya yi kwatankwacin kama da nasa.
Gaskiya ne.
Misali, a yanda aka tsara kiran lafiya na Kano, idan ka aje sarki a nan, to za shi har gidansa, bai kauce hanya ba, bai yi tuntuɓe ba, kuma idonsa a rufe.
To ba mu tari numfashinka ba saboda matsala irin ta lokaci. Wace irin shawara kake da ita ga matasa musamman da su suke tasowa kuma su ne za su gaji irin waɗannan harkokin namu?
Da iyayen ma gaba ɗaya, tunda shi sarki ai uban kowa ne. Baban kowa ne.
A taƙaice dai. Na'am.
To babban shawara guda ɗaya shine al'adarmu ita ce alfaharinmu, ba al'adar wasu ba, ba abin da muka ara ba. To in har muka bar namu muka tafi na aro, to za mu tashi a tantal batete.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Saboda haka wannan shine kirana, mu zamana kanmu yanda muke.
To, alhamdulillah. To alhamdulillah. Na'am.
To jama'a, mun gode da lokacin da Malam Nasir ya ba mu ya tattauna da mu akan sarautar Kano. Gaskiya mun karu wannan da yadda ya fayyace mana sarautar Kano. Malam Nasir.
Duk da cewa lokaci bai ba mu dama mun tattauna ba, to jama'a da fatan an faɗaka. To jama'a, shirinmu na Babban Zaure kenan kuka kalla daga wannan tasha tamu ta Arewa 24, inda muka tattauna da babban bakon namu Nasir Wada Khalil, masani a harkokin tarihi na masarautar Kano, inda ya mana bayani. Dina kina jin shi yana cewa sarki dai ko da irin shi a rufe yake zai iya ɗaukar
Da dubara da bura za a kai shi gida. Ko an ce sama dai ƙasa dai.
zai kai kan shi gida dai, tunda dai shi yake ɗaukan wannan.
Da dubara da dubara. Sai dai kuma abin da nake ce maka ni yanzu gani an ce Kano ta Hausawa ko in ce ƙasa Hausa, amma gaskiya a fahimtar da na yanzu dai Hausawan nan dai Fulani sun shafe su.
To ina Fulatancin? Ai Hausa ce dai ko ina.
Yanzu za mu je shirinmu na gaba, wato Lafiya Jari, tare da wata Bafullatana Jamila daga Jigawa.
Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Lafiya Jari. Kamar kullum, yau ma muna tare da babban likita Dr. Muhammad Arzika daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Likita, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu kallo.
To jama'a, a yau za mu tattauna akan cutar ciwon hanta. Likita, muna son mu san menene cutar ciwon hanta, wato a turanci wacce ake kiranta hepatitis B.
To, masu kallo, Jamila, Idan aka ce ciwon hanta, ana nufin cutar da take addabar hanta. Ita hanta ita ce kamar za a ce matattalin jikin bil'adama wanda take yi mata duk wani abin da take buƙata na production. Kamar ita ce industrial hub na shi bil'adama. Shine shi hanta ita ce mafi girman abin da za ka samu a cikin bil'adama, don ita take kawo mishi garkuwa, ita take cire mishi cututtuka a cikin jiki, ita kuma take taimaka mishi yadda zai niƙa abincin da ya ci ta amfana a jikin shi. Da wasu abin ita kuma take taimaka mishi wurin haɗe-haɗen da take cikin jini.
Ita hanta.
Tana da mahimmanci sosai ita hanta. Amma ita hantan nan kuma da yake komi idan ya shigo cikin bil'adama za ta biyo ta cikin hanta, hanta ta tace shi, ta sarkake shi. To kin gani, duk lokacin da wani abu ya sami hanta akwai mishkila sosai. Sannan kuma abubuwa da yawa sukan addabe ta with time. Tana iya dorewa, amma idan lokaci kai lokaci takan sami mishkila. A cikin abubuwan da take addabar ta shine wannan ƙwayar cutar ta hepatitis B, ana kiranta hepatitis B. Akwai su da yawa, akwai A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai A. Aha, duk wayannan an sa musu wayannan sunan don a gane su ne. To wayannan ƙwayoyin cutan virus ɗin sukan addabe hanta. To al'ummanmu, kamar ita hepatitis B, ita tana da yawa a cikin al'umma, kuma takan addabi hanta, ta sa hanta ta kasa yin abin da take yi na inganta rayuwar bil'adama.
To ta yaya mutum zai gane yana ɗauke da ciwon hanta?
Yadda mutum zai gane shine, kaga cutar hanta takan iya kama yaro, takan kama manya. Idan ta kama yaro, galibi ba ta zuwa da wasu alamu yadda za a gane. Sai ta yi sai ta yi ƙarfi Ta lalata hantan.
Sai ta yi ƙarfi a jikinsa.
Amma kamar manya, idan ta zo akan iya gane ta. Za a samu ido zai zama kore, za a samu zazzaɓi, fatan jiki ma zai zama kore, har tafin hannu zai zama kore. Kore ko da yake ruwan ɗaurawa, ba kore dai green ne ba.
Ruwan ɗorawa kamar Yellow?
Yawwa. Yawwa, yellow, ruwan ɗaurawa.
Yellow.
Ruwan ɗaurawa za ta zama yellow, idon za ta zama yellow, fatan jiki za su zama yellow. Sa'an nan kuma ruwan ɗaurawa kenan. Sa'an nan kuma akwai zazzaɓi. Sa'an nan kuma akwai mutuwan jiki da kuma ciwon naman jiki da kuma kasala. To akwai kuma rashin cin abinci da kuma tashin zuciya, a wasu lokaci ma har da amai. To wa'annan su ne alamomin da zai nuna cewa akwai ciwon hanta.
Alamomin
Amma kafin a gane ciwon hanta ne, akan yi gwaji, jini za a ɗauka, sai a duba a ga akwai wannan ƙwayar cutar a jiki. Tukun za a tantance lalle akwai ciwon hanta.
To ita ta yaya ake yaɗa ta?
Ita ciwon hanta tana yaɗuwa ta kafofi da dama. Na farko shine duk lokacin da jini ko kuma abin da yake cikin jini na wanda yake ɗauke da cutar nan ta haɗu da jini na wanda shi lafiyar shi zai kamu.
Da ita, eh.
To kai, a bincike ma ya nuna shi cutar hanta B ɗin nan tana da gaggawan kama bazuwa a cikin al'umma fiye da ita HIV ma. To kin ga idan aka yi amfani da allura ko wani abu mai kaifi ko zane aka yi wanda ya taba mutumin da yake da shi, kuma aka zo aka yi wa wani, ya taba wani da wannan alluran ko abin nan, kin ga zai yada.
Tashin hankali.
Sa'an
Wani abu mai ƙarfi, likita, to kamar cokali da wannan fa?
A kamar cokali wanda shi bai shiga jikin mutum ba, ai wannan ba mishkila. Abin da dai zai soki wannan ya haɗu da jinin shi, sa'an nan kuma zai soki wanda lafiyan shi, ko wuka ne ko aska ne ko kuma allura, wannan zai yada.
Na gane.
Sa'an nan kuma idan aka sa mutum jini da yake ɗauke da wannan ƙwayar cutar, sa'an nan kuma daga uwa zuwa ɗanta a ciki yakan iya yaɗuwa. Sa'an nan kuma ta hanyar jima'i.
Bayan ta haife shi ko kafin?
Yana ciki, lokacin da yake cikin uwar zai iya kamuwa da shi uwar tana ɗauke da wannan cutar. Sa'an nan kuma ta hanyar jima'i yakan bazu fiye da duk wani cutuka.
Tana dai da wannan kenan da
Kafofin yaduwarta tana da yawa.
Ciwon HIV. Tunda ka ce ta hanyar
Eh, suna nan. A ai yan uwan juna ne, hanyoyin yaduwar su iri ɗaya ne. Ita wannan dai ta fi HIV din Ta fi ta illa, kuma ta fi ta ma saurin kamuwa.
illa.
Don akwai abin da za ka yi wanda kamar yanzu yara idan suna wasa, a lokacin wasa yara kanana, wanda yake ɗauke da shi yana da wayansu 'yan kurarajen shi, sa'annan wannan bai da kuraje, suka zo suka gogi juna, zai iya kama shi. Amma kin ga HIV ba ta
To ai in sai jinin, na zata ka ce sai kamar misali jini.
Me shi yana da shi. Ba sai jini ba ai.
Kamar ruwa, in kurjin yana da ruwa ma, idan ya goga yaro zai iya
A jima'i akwai jini ne? Ai ruwa ne.
Haka ne.
Yawwa, ko ruwan baki na yawun baki yakan iya kamuwa da abin nan idan mutum ko brush, kin ga brush?
Kamar me ita Eh, brush, na gane, eh.
Kin ga brush? Idan mai ita ya brush, ya ajiye brushin shi, sai wanda bai da shi zai ɗauki brushin nan ya amfani da shi, zai iya kamuwa da shi.
Na gane. Lalle ta fi tana da babban hatsari.
Tana da haɗari sosai sosai sosai.
Allah ya kare.
Sannan ita wannan cutar kuma takan iya ɓuya ta ɗau lokaci, ta ɗau lokaci, sai mishkilanta ta ɓullo ta lalata hantar tukuna za a gane ta.
To wani hanyoyi kake ganin mutane za su bi don su kare kansu daga yaɗuwa da ciwon?
Kin ga babban abu shine idan a ma'aikatar asibiti ko kuma kemis kemis da muke da su a waje da asibituka na kuɗi da suke waje, za a ba da jini ko za a yi amfani da abin, a tabbata an yi amfani da abin da yake tsarkakakke ne, sabuwar allura, sabuwar aska idan za a yi amfani da shi. Idan aka gama kuma Almakaci, idan ana gamawa sai a yi ƙoƙari a yadda shi ko kuma a yi a destroying din shi yadda dai ba za a sake amfani da shi kan wani ba, kuma ba za a yadda shi yadda yara za su zo su ɗauka su yi wasa da shi ba.
Almakashi ko? Har shi almakashin shi ma?
Ko almakaci, shi almakaci ai ba yadda shi za a yi ba.
To Eh, ba za a iya wanke shi ba.
Akwai yadda ake wankewa, akwai yadda ake sterilizing duk equipment ai. To duk wani equipment da za a yi amfani da shi ya zamana wanda aka yi sterilizing din shi. Ko lokacin da ka je aski, kafin a yi maka aski, ko wanzami ne zai ma aski, ka tabbata ya tsarkake shi, ya goge shi, ya gyara shi, ya yi amfani da su spirit, an goge wannan almakacin ko kuma askar kafin a yi ma amfani da shi.
To wani shawarwari kake gani zaka ba wa masu kallon Rigakafi.
Sa'annan kuma rigakafi, allurar rigakafi wadda ake wa yara, manya ma ana musu rigakafin.
Ita rigakafin ciwon hanta shi ana iya wa babba?
Ana yi wa manya, ana yi wa manya. Ai ko ke yanzu ba ki taɓa yin rigakafin ba, za ki je ne za a yi miki rigakafin. Allura uku za a yi miki tsakanin wata 3, so uku za a yi miki allura, kuma za ta baki garkuwa yadda ba za ki kamu da wannan cutar hantar ba.
Jama'a, duka-duka a yau a nan muka kawo ƙarshen shirin nan. Gashi mun ɗauko magana akan ciwon hanta, amma lokaci ya riga ya ƙure mana, sai kuma ku saurare mu a wani sabon shirin. Jamila Aliyu Abubakar tare da ni da Dr. Arzika.
To masu kallo, masu salam.
To jama'a, shirin muke nan na Lafiya Jari kuka kalla a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na Gari Ya Waye. Masu iya magana sun ce in kunne ya ji, to fa gangan jiki ta tsira.
gangan jiki ya tsira.
To babu shakka mu kiyaye da bin shawarwari irin na ƙwararru, musamman likitoci, in mun je asibiti.
Kwarai da
Domin kin ga wani idan ya je asibiti sai ki ga shawarar da aka bashi
Sai a anshi maganin, za a dawo gida a aje shi, kuma gobe jibi ciwo ya dawo.
Kamar yadda dattawan nan an ce banda shan manda banda waya, ya ce yaro tun kafin a haife ka. To kin ga wannan To sai mu kiyaye.
Akwai matsala.
To a daidai wannan lokaci za mu dan dakata, mu je mu dan yi kalacen mu na safe kamar yadda shirin dai yake, tunda shiri ne yawwa.
Gari ya waye, dole a dan sa wani abu a bakin salati.
Dan na ga kin zo da wani katon flask To alhamdulillah.
Cike da waina da taushe.
To jama'a, sai a dan dakace mu kaɗan a samu a ɗan yi kalace, sai mun dawo.